Kar ka ɗauka akwai wani abin burgewa cikin shiga hakkin mutane. Duk waɗannan abubuwa, duk waɗannan abubuwa, ka tashi tsaye, ka tashi tsaye ka yi, ka samar ma kanka mafita. To matsalar mutanenmu shine yanzu fa ba wai yana tunanin abin da ya yi a baya ba ne, yanzu ma bai bar shirya waɗannan abubuwan ba. Cutan nan ka cuci wannan, ka danne wannan, tun kana secondary school kake yi. Wai yanzu maimakon mutum ya tashi ya ga waɗancan rigingimu yaya za a yi ya ware, har yanzu kuma yana ƙarawa. Kuma ba abin da zai maka, ba abin da zai maka. Duk abin da kaga ka samun nan, haka da ka tsallake ka tafi kabari. Kuma ba da ka gane duniya ba komai ba ce, wallahi sai ran da aka saka a kabari. Sai ran da aka saka a kabari. Wala taqudu bi kulli siratin. Kar ku dinga zama a kowace hanya, tu'iduna, kuna barazana wa mutane. Haka suke yi, kamar yadda za a zo a taru a ce a zo a haɗu a yi karatu da sauransu, to duk inda ake bullowa suna zaune. Yana zuwa ce ina za ka je gun Shu'aibu ko? Wallahi in muka ji ka taka wajen, za ka ga abin da zai faru. To dama mala'u ne, za mu ji martaninsu. Su ne masu ba da appointment, su ne masu ɗaukan aikin, su ne masu yanka kasuwa in an yi shaguna, su ne masu rabawa. Ce maka in muka ji muka ganka a gun.
Na'am.
Shine wala taqudu bi kulli siratin tu'idun. Kar ku dinga zama akan hanyoyin wucewan mutane, kuna musu barazana akan kar su bi Allah, kar su bi Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Waɗansu malamai suka ce ku daina zama kuna musu fashi, kuna musu ɓaci. Wata sudduna an sabilillah, kuna masu kange hanyar Allah, kuna masu kange bayin Allah ga barin hanyar Allah. Man amana bihi, wanda ya yi imani da shi. Ma'ana kuna kange bayin Allah waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Shu'aib daga hanyar Allah. Allah ce ku daina yin haka. Ka san wani shi saddu ne. Eh, saddu ne. Me zai faɗa? Yaya za a yi abin da ake yin ya ga babu abu? Duk waɗannan abubuwa da ka gani, kai idan an ce za a yi karatu kana haba-haba, wani tun bayan la'asar ya zo ya zauna, wallahi waɗansu wokin suke su ga an daina.
Haka ne.
Iya faɗi tashinsu su ga yaya za a yi wannan abun a hana shi.
Insha Allah.
Eh, to haka ne.
Mayar musu
Wa yamkuruna wa yamkurullah. Wallahu khairul makirin.
Allahu Akbar.
To Allah ya ce musu ku daina. Gwagwarmayar fa dama tuntuni haka ake yin ta. Yanzu kun ga duk wannan ai maganganun Annabi Shu'aibu ne. To za mu zo ku ji martanin su. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce, wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwajan. Kuna neman ku ga hanyar Allah a bauɗe. A bauɗe. Wa'azi ne, to wa'azin so suke a dinga yi irin yadda suke so. Yadda suke so haka suke so a yi wa'azi. Kuma yana daga cikin ƙauyancin mutane masu irin wannan tunanin. Wato shi wa'azin nan kai sai ka ga kamar da kai ake yi, wallahi mai wa'azin ma wa'azin yana taɓa shi.
Allahu Akbar.
Aran ma haka ne ko ba haka ba?
Allahu Akbar.
Eh, wani lokaci in ana karatun shi mai karatun ma matsewa kawai yake. Wallahi ƙarya ne ka buɗe Alƙur'ani ka karanta ka ce wai mutane ne kaɗai. Baka ji Allah sai ya ce ma annabi, ya ayyuhan nabiyyu lima kaza?
Allahu Akbar.
Afallahu anka, sai ya ce mishi lima adhinta lahu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. To haka ne, matsewa kawai ake, kowa ya tashi abunsa. Kai dai in ta shafe ka, ka gyara. Shi kuma wanda ya yi karatun in ya yi ne don kai ɗin, ai da kai da shi Allahnku ɗaya. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azi balle malami. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azin da ya yi balle malami.
Sannan wa'azi mafi tsada a rayuwa shine ka dinga jin wa'azin da yake taɓa irin munanan ayyukanka. Kar ya zama wa'azi na maka daɗi ne in ya shafi wasu, a'a, wato ka makale ma wa'azi in yana taɓa ka. To haka ne, in ya je ce ai habaici ake mishi, tun an maka habaicin ba ka gyara ba, shi wadda ya yi habaicin ba shi da Allah ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce waskuru iskuntum qalilan, ya ce ku tuna kuna ‘yan kaɗan. Annabi Shu'aibu na tunasar da mutanensa ni'imar da Allah ya musu. Waskuru, ya ce ku tuna, iz kuntum qalilan, kuna ‘yan kaɗan, kowa zai iya taka ku ya walakanta ku, fa katharakum, Allah ya yawaitar da ku ya ba ku dama. Wataƙil da kai yaron gidan wani ne, zai aike ka ne ka je ka siyo abinci ko ka yi cefane ka kai mishi gida. Wataƙil kai da yaron motan wani ne, wataƙil da ƙwadago kake zuwa gonan wani ko aiki kake zuwa ƙarƙashin wani. Yau Allah ya baka dama duk kafi ƙarfin waɗannan. Allah ya ce to ka tuna abin da aka maka. Allah ya ce wanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ya ce ka duba yaya ƙarshen maɓarnata ya ƙare. Duk inda aka ce mutum maɓarnaci ne, duk inda aka ce mutum maɓarnaci ne ko mutane maɓarnata ne, Allah ya ce ka ga yaya ƙarshen su ke ƙarewa. Dalilin da yasa kenan aka kawo mana mutanen Annabi Nuhu, ga abin da suka yi, ga ƙarshen su. Mutanen Annabi Hudu, ga abin da suka yi, ga ƙarshen su. To duk kissar da muka zo kanta zaka ji yadda ƙarshen al'amari yake ƙarewa. Wadda kuma suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, su ma da ka ga yadda ƙarshen su zai ƙare. To sai Allah ya ce
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا خير الحاكمين.
القرآن. وهو خير الحاكمين. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi. Annabi Shu'aib ya ce idan wani ɓangare naku, waɗansu jama'a daga cikinku sun yi imani da abin da na zo da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, sannan wani ɓangare ba su yi imani ba. Dama ai haka abin yake, wani ya tsane ka, wani yana son ka. Ya ce musu wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi. Annabi Shu'aib ya ce musu idan wani yanki daga cikinku sun yi imani da abin da na zo da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, wani ɓangare kuma ba su yi imani ba, fasbiru, ya ce ku yi haƙuri, hatta ya hukuma Allahu bainana, har Allah ya hukunci tsakanin. Ai haka ne masrat, a je tafiya, Allah zai yi hukunci. Amma dai ka sani addinin Allah ba yadda za a yi wani ya iya kawar da shi a bayan ƙasa. Na'am, ba wadda ya isa ya kawar da shi a bayan ƙasa. Annabi Shu'aib ya ce fasbiru, ku yi haƙuri, mu ci gaba da tafiya akan imani, mu ci gaba da tafiya akan kyawawan ayyuka, su ma su ci gaba da tafiya akan kafirci da munanan ayyuka da zaluntan bayin Allah, hatta ya hakuma Allahu bainana, har Allah ya yi hukunci tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin. Allah kuma shine mafi alkhairin mai hukunci. Hakimai hakimai, Allah ce shine mafi alkhairin hakimi, shine mafi duk wani wadda za a kawo hukunci yayi hukunci, Allah shine mafi alkhairi hukunci. Domin shi wadda zai hukunci a anguwanku ko a garinku akwai abin da zai iya buya mishi, Allah kuma ba abin da zai buya mishi. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.